Davido dai ya tabbatar da cewa ya yi aure, wato ya aure wannan masoyiyar shi nan Chioma kenan Roland, wanda sananniya ne a fannin girke-girke. Sannan kuma an ga an ji labarin Portable. Portable abubuwa da yawa kam suna ta faruwa da shi, inda ya yi bidiyo yake cewa wai polisa sun zo wurin aikin shi, wato ɗin shi kenan, inda ake ɗan zauna ɗan shawagi, sun zo su kama shi. To Portable ya yi video live kuma inda mutane suke ta bibiyan labarin har zuwa yanzun nan, saboda yanzu ma haka an kama shi, yana hannun 'yan sanda kenan. Sannan kuma akwai labari mara daɗi wanda Yul Edochie, wato jarumin nan, ya rasa babban ɗan shi, wanda labarin kam har yanzu har ma kakan yaron ma ya fito ya yi magana. Saboda haka idan har kuna son ku ji duka wa'annan labaran da abubuwa da ke faruwa, kada ku tafi ko ina, ku zauna ku sha labari.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.
Barka da warhaka, barka da sake saduwa da ku a tashar YouTube ɗina inda nake kawo maku labarai na gida da na waje, tattaunawa da mutane game da abubuwa da suka shafe mu na yau da kullum kenan. Idan aka samu mutum da za a zauna a yi magana akan wasu abubuwa, lamura haka namu na yau da kullum, to dole zan samu in kawo mutum. Amma dai a yau labari na kawo muku, kuma kamar inda na faɗa labaran suna da yawa. Kafin dai in kawo muku labarin, sai dai in ce barka idan yau kuke fara ganin fuska na. Sunana Sumayya Abubakar kuma ni 'yar jarida ce. Ina kawo abubuwa kamar yadda na bayyana a baya cewa nakan kawo labarai da dama. Saboda haka ku garzaya ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin ku san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. Kuma ku yi kawai abin da kuka gani akan screen ɗinku inda za ku yi kenan. In har kuka yi haka, to zai zama na cewa duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ku samu. Sannan kuma ga wadda suke dawowa, na gode, na gode. Na san na ɗan ɓace kwana biyu, a afuwa nake nema, abubuwa ne sun yawa, aiki ya yawa, ga Ramadan da muke ciki, so gaskiya bani da wani lokaci sosai. Duk da dai ba ma yanzun nan ba Ramadan ɗin ne ya fara hana ni hawa kan YouTube ba, akwai ayyuka kamar inda na faɗa. To amma yau ne kawai na cewa kaina dole in kawo ɗan labari, dole in yi ƙoƙari. To saboda haka na yi wa kaina abin nan cewa ba na son in ce alƙawari, amma na ɗau wa kaina kamar alwashin cewa zan yi ƙoƙari ko da so ɗaya a sati ne in kawo muku labarai ko makamancin su. To mu garzaya kan labarin da na san yanzu nan ka an ƙosa a ji labarin. To kai tsaye mu fara da Davido. An san cewa Davido ya rasa ɗan shi a wato shekaran da ya wuce kenan, 2022, kuma wannan ɗan shine ɗan da yake da tare da wannan wato matar shi kenan Chioma Roland, inda har ya yi kwana biyu ba a sake ganin shi a cikin yanar gizo ba, baya social media gaba ɗaya. Kawai sai ya zo kuma aka ga cewa ya dawo, sai ya deleting hotunan shi, wato ya share hotunan shi da yawa da ke kan wato Instagram ɗin nan. To a cikin satin nan dai ya samu ya yi interview da wata Kiki inda yake tabbatar da cewa eh, tabbas ya yi aure, saboda dama ana ta kishin kishin cewa bayan rasuwan wannan ɗan shi ɗin nan akwai abubuwa da dama da ya sa ita budurwar nashi ta ce ba za ta iya zama a gidan shi saboda su yi zaman kaman ƙarfan gaisuwa ba, ƙarfan gaisuwar rasuwa na yaron nan ba, tun da ba su da aure. To ya sa shi ya yi aure, kuma yanzu ya tabbatar ma mutane cewa ya yi aure, kuma mu muna musu murna. Labari na gaba kowa za a tafi inda Portable. Portable dai an san shi, shi kam akwai drama gaskiya. Wannan ya kamata ya zama ɗan fim ne, amma wannan ya zama ɗan fim ma ai zai baka ciwon kai. Portable shi mawaƙi ne, kuma lokacin da ya taso ana ganin Olamide ne da wani Poco Lee wanda yake rawa su suka ɗan farfaɗo da shi. To gaskiya Portable ya zo kwanaki ya yi video, live video kenan na Instagram, yake cewa ai polisa sun shigo wurin aikin shi saboda yana da shago, shagon da ake sayar da kamar su drinks haka, kuma ana zama ana shawagi kamar dai wurin nishaɗi haka. To sun shigo wurin kuma suka zo su kama shi, inda yake cewa akan me za a cuce shi waye ba, har ma yake cewa ai shi celebrity ne, bai kamata a kama shi ba, kuma shi ɗan APC ne. Yake cewa shi abin nan na gwamnati, so bai kamata a kama shi ba.
To mutanen, ko in ce polisawan Ogun State kenan, saboda na mutanen Ogun ne, suka ce ai abin da yasa aka turo a kama shi saboda akwai wani abokin aikinsa da ya je studio ɗin shi ya sa aka dake shi da shi da mutanen shi, sannan kuma ya ɗauki makullin wannan studio ɗin ya kulle ya tafi da shi. To shine wannan ya kai ƙarar shi, kuma aka yi mai sammaci kusan sau huɗu ya ƙi zuwa, shi yasa suka zo suka kama shi. Amma ka aka ce mai baki ya fi shi mai ɗan koda mai gaskiya ne abin nan. To shine abin da ya faru kenan. Mutane sai suka yi cama hukumar tsaro cewa ai sun zo ne suna son su cuce shi, irin intimidation ɗin nan. Yanzu dai labari ya fito ya bayyana cewa Portable ne fa shine fa ya zalunci wani mutum. To shi yasa kuma polisa suka zo su ƙwace mai haƙƙin shi. Kuma a cikin wannan al'amarin ma yi samu an kama Portable, yanzu haka yana hannun hukuma. Saboda dama an bashi zuwa Juma'a, baban shi ya ta lallaɓa polisan ya ce zai kawo shi. To yanzu an kama shi, kuma duk da bidiyon da aka kama shi ba bai daina surutu ba. Kai, Portable sai hankali. To mu je labari na gaba, labari ne mara daɗi wanda Yul Edochie, wanda jarumi ne na Nollywood, baban shi shi kuma shi ma jarumi ne na Nollywood, wato Pete Edochie. To jikan Pete Edochie kenan, wato yaron Yul Edochie ne ya rasu. Ya mutu a cikin watan Maris da ya wuce, kuma duka duka bai cika wata 2 ba da ya cika shekara 16 da aihuwarsa, kuma kawai sai labari ya zo. Kuma Christianity babu aure biyu. To shi kuma mijin ya zo ya auri mace ta biyu, kuma dama matan shi da shi suna samun wannan matsalar nan a gama shirya tsakanin su ba, wannan shine kenan wannan abin ya so. So abin gaskiya abin ba daɗi, inda shi kuma kakan shi ya fito yana magana cewa shi dama ya taɓa gaya ma yaron shi, saboda wannan jikan nashi yana nan, jikan yana da hankali, yana da ƙwazo a makaranta, irin mutanen da za a iya cewa kamar sharifai ne haka, akwai basira. Shi ya ce wai tun da ya ga yaron yanayin shi, shi ya yi tunanin yaron ba zai daɗe a rayuwa ba, saboda mutane da yawa masu irin wannan kaifin, masu basira ɗin nan da yawa ba sa daɗewa a duniya. To dai ya ce abin da ya faru kenan. Kuma mutane wasu suna ganin cewa a to da gaske ne kam in mutane da kaifin basira ba sa daɗewa ko kuma yaya. To kuma wanne ne, Allah ya kyauta namu zuwa, su kuma iyaye Allah ya ba su haƙurin rashin da suka yi. Duka duka ana na kawo muku wato ƙarshen labarai na yau. Kada ku manta ku ci gaba da bibiya wannan tashar saboda ku samu labarai da ɗumi su inda suke zuwa. Dan Allah kada a manta a danna subscribe, a kuma danna ƙararrawa. Kuma zan so in ji ra'ayoyinku game da wannan labarin da na kawo muku a comment section. Za ku iya rubuto min ra'ayoyinku. Sannan kuma of course kada ku manta ku ba ma video nan thumbs up. Idan kuma kuna son ku sanni sosai, kuna iya bibiya na a fannin social media handles ina da dama kamar su Instagram, Twitter, Snapchat, duka duka suna kan screen ɗinku. So na gode, sai anjima.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.